Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah muna faɗin ma'anarsu da yadda ya kamata a bauta ma Allah da su, da kuma wasu abubuwa da suka ƙunsa wanda ke nuna kai gaya ga kyawunsu da kyawun ma'anunansu. A shirin da ya wuce, shiri na biyar, mun fara maganar sunan Allah Allahu. Yau kuma wannan shine shiri na shidda, kuma insha Allah za mu yi magana game da sunan Allah Allahu, ci gaba daga inda muka tsaya. Allahu, kamar yadda muka faɗi jiya, shine mafi girman sunaye. Mun tsaya inda Ibn al-Qayyim yake cewa sunayen Allah gaba ɗaya suna komawa ne ƙasan sunayen Allah guda uku: Allahu da Ar-Rabbu da Ar-Rahman. Duk siffofi, duk sunayen da ke nuna uluhiyya suna ƙasan Allahu ne. Duk sunayen da ke nuna rububiyya suna ƙasan Ar-Rabbu ne. Duk sunayen da ke nuna rahama da karamci kamar Al-Karimu, Al-Jawadu suna ƙasan Ar-Rahmanu ne. Don shi Suratul Fatiha ta ƙunshi wa'annan sunayen, kuma sunaye na farko da aka fara ambata a cikin Suratul Fatiha. Kaga shi sunan Allah Allahu shi aka fara faɗi cikin Suratul Fatiha. In ma ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, shine Bismillahi, shine Allahu. Sannan in ma da Alhamdulillahi ne, Alhamdulillahi shine suna na farko. To kaga cikin Fatiha daga Allahu sai Ar-Rabbu sai Ar-Rahman. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim. Don haka waɗannan su ne manyan sunaye guda uku. Allahu, kamar yadda muka faɗi, shine mafi girman sunaye. Wasu yawa da cikin malamai suna cewa shine Ismullahi al-A'zam, shine mafi girman sunan Allah wanda in ka roƙi Allah da shi yana karɓa ma, idan ka kira shi yana ansa maka. Sunan Allahu ya fi kowane suna cikin sunayen Allah zuwa a cikin Alƙur'ani. Ya zo a cikin Ƙur'ani har sau 2824. Ayoyi 33 suka fara da Allahu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allahu, Allah. Ayoyi 33 suka fara da Allahu a cikin Alƙur'ani. Allahu abin da an ma'ana tai, malamai suna ja daga aliha ya alahu ne, wata abin da ke karya zuciya, abin da ke sa zuciya ta faɗi. Yau in ka ga wani gida mai kyau ka ce wow, in ka ga wani mutum mai kyau ka ce wow, in ba mai cewa subhanallahi kake ba. In ka ga wani abu mai kyau sai ya kasance ya tafi da zuciyarka. To abin da an ma'ana Allahu, abin da shi kaɗai yake tafiya da zuciyarka. Don shi Allah ce la ilaha illallahu, wato babu abin da zuciya take karya ma har in bauta mai in ba Allah ba. Shine Allah ya ce alhakumut takathur, yawan tara dukiya shi alhakum, shi ya zama kamar ilahu ɗinku, ya jaye muku hankali. Kaga in ka ce la ilaha, ni kan babu abin da ke jaye mi zuciya illallahu, face Allah. Don shi Allahu in aka ga wani abu da yake jaye hankali shi ake kira, sai a ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Mutane in suka ga wani abu mai jaye zuciya, wani abu mai kyawu, wani ya ce wawo, wani kuma ya kira sunan Allah sai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkatun Allah sun yi yawa, mafi kyawun masu halitta. Wato wani abin da ke gani halitta Allah ce yasa har ta jaye maka hankali. Don haka sai ka ga girman Allah cikin wannan halittan. Akwai inda komi girman abu baya jaye musu hankali, kawai zuciyarsu tana ga Allah. Akwai inda in sun ga abu kuma zai tuna musu da Allah, cewa Allah ya halicci wannan, su ƙara ganin girman Allah. Cikin abin da Allahu ta keɓanta da shi cikin sauran sunaye, da ita ake girmama Allah, sai a ce Allahu Akbar. In ka ce Ar-Rahmanu Akbar yayi, amma dai Allahu Akbar shine ake cewa a duk sallah in za a yi Allahu Akbar. Kuma wata siga yanzu ka zo ka bara harama ga sallah ka ce Allah Ar-Rahmanu Akbar bata yi ba, kamar da mai Izziya ya ce. In ka zo ka ce Al-Khaliqu Akbar, duk shine, saboda girman sunan Allah shi ake amfani da shi a nan a duk cikin sallah ko ina Allahu Akbar. In kana son ka tsarkake Allah sai ka ce Subhanallah. In ka ce Subhanar Rahman yayi, amma Subhanallah shine zikiri wanda shari'a ta sanya. In kana son ka yi hauƙala sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ka ce la haula wala quwwata illa birrahman, ma'ana ta fita, amma dai Allahu shi ake amfani da shi. In ka zo wajen hamdala za ka yi godiya sai ka ce alhamdu, sai ka ce lillah. In ka ce alhamdu lil khaliq yayi ma'ana, amma dai abin da kalimar shari'a ta sa shine alhamdulillah. In ka zo wajen hasbala sai ka ce hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu, Allah ya ishe ni. Watan duk aka zo wajen nau'in girmamawa.
Shari'ar Musulunci ta sa a yi amfani da sunan Allahu. Da kamar da muka faɗi, sunan Allahu shine abin da ke jaye hankali. Don haka kai in ka ce la ilaha illallah, ka nufin babu abin da ke jaye min hankali har in bauta mai, babu abin da ya kai har ya jaye ni daga Allah. Don haka sai mu yi amfani da wannan ma'anar cikin bautanmu. Kada a samu kana bauta ma wani abu, ko kana jin tsoron wani abu, ko kana tsammanin wani ya baka wani abu in ga Allah. Saboda kana cewa la ilaha, zuciyata ba ta karyuwa ga wani abu, babu wani abu da ke jaye min, babu wani wawo da zai sa in bauta mai saboda yana wawo, babu wani concept da wani zai iya magana ya yi iya magana ya sa in ya ja ni akan shi wanda ya saba ma Allah. Allah ya ban mu a gare shi kuma ya ba mu ikon amfani da wannan sunan da yawan ambaton wannan suna. Sai mu haɗu a shiri na gaba inda za mu yi magana game da sunan Allah Ar-Rabbu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.